Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwancina na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana fita na ce su Minat su fito mu shiga kicin. Kayan abincinmu na talakawa muka shirya a sto, sannan na ɗebo dawa muka gyara ta, na wanke na shanya ta a kwando ta bushe. Haka masara ma. Na ɗebi gero kwaf 4 na jiƙa shi zan kai markaɗe saboda kokon safe. Waken da zan soya mana ƙosai ma haka na ɗebi komai dai muka gyara komai abinmu. Na fita wajen masu gadi na ce don Allah a ina za a kai min niƙa da markaɗe. Wani cikinsu ya ce Hajiya, unguwar masu kuɗi irin wannan sai an sha tafiya mai nisa. Na ce ni dai a gwada min. Ai kuwa ya gwada min. Na sa Mina ta ɗauki dawa a cikin leda biba, ni ma na ɗauki masara. Duk sun kai kwano uku uku. Sai geron da na jiƙa na koko a cikin ɗan bokiti ɗan kaɗan. Ma'isha ta ɗauka muka fito tare da tafiya mai uban nisa muna tambaya. Har sai da muka bar layin sannan muka samu gidan wata mata mai markaɗe. Wani namiji kuma da injin niƙa. Na ba da kuɗi nan take aka yi mana komai da komai muka dawo gidan tare da tankaɗe garin muka adana abinmu. Na sa hijab na ƙara fita siyo su curry da sauran abubuwan girki. Na ba da kuɗi na siyo mana har da su kayan ƙamshi, kayan haɗa lemo da zoɓo da sauransu. Ina dawowa a gate na ba wa gate man kuɗin fiyo wata, na ce ya siyo mana manyan leda 5 mu dinga shan abinmu. Na dawo su kuɓewa busasshiya na ba wa su Mina, dama akwai turmi da ɗan ƙarami a kicin ɗin. Suka daka mana muka tankaɗe da yawa, duk sai da muka shirya kayan abincinmu. Komai na marasa ƙarfi na shirya kicin tsaf. Muka gyara shi tas. Fiyo wata kuma na shirya wasu a firij wasu kuma a can gefe na ajiye. Idan mun shanye sai mu dinga zubawa a ciki. A hakan ma sai murna muke yi, abinci available. Za mu ci mu ƙoshi a kan lokaci ba sauran wahala. Babu kaza babu kaza. Shi abinci ko garau-garau ne kake ci in dai ba yankewa yake ba kuma a kan lokaci, to shar za a gan ka. Bare har da su shinkafa ga ta tuwo ga man gyaɗa manja, ai shi kenan mu. Shi ya sa da na fita ma saboda yau jira nake Allah ya kawo Ayan da dare na nuna masa cewar ina da zuciya. Shi ko Ayan jira yake ya zo gidanmu da wuri ya ga wane girki za mu kwaɓa. Tunda ya san ko kayan miya bai ce a siyo mana ba. Ba nama bare kifi. Bai san na siyo mana kayan miya ba har da naman rago na 300 tare da ɗanyar kuɓewa za mu zabga girki. Mina ta ce sista mu wallahi ai in dai za mu dinga samun wannan ai alhamdulillah, a gida ina muke samun hakan. Kullum sai dai fa mu yi girki ta zarce. Na ce ku canza kaya ku zo mu yi sauri mu ƙara gyara gidan nan saboda idan ya ga datti to jaraba zai mana. Nan take muka ƙara gyara gidan ya ɗau ƙamshi, ni kuwa ina kicin sai girki nake yi. Ƙamshi na tashi. Magrib na yi muka yi sallah, lokacin na gama miya. Tuwon ɗanyen shinkafar nake ƙarasawa. Ina gamawa muka yi wanka da sallar isha'i tare da canza kaya marasa nauyi. Ma'isha ta sha tirikwata ɗinta ɗan mai kyau da nake siya musu tare da 'yar vest na sa mata. Minat kuma riga da siket ta sa, su ma English wears ne na gwanjo amma masu kyau kalar 'yan gayu. Ni kuwa doguwar rigar material na sa fitted, na yi kyau amma ba kwalliya a fuskata. A ƙaton wani tire na roba na zuba mana miyar kuɓewa ɗanya da naman mu kowa yanka uku-uku. Sai tuwon a leda har guda huɗu manya, ga fiyo wata shi ma na zubo a wata roba kalar ta almajirai. Duk cikin kayan da Ayan ya ce a ciki za mu dinga cin abinci ne. Na ɗauko mana komai muka zauna a tsakiyar center carpet. Na tattare rigata zuwa wajen hips, gaba ɗaya cinyata a waje take. Fara sal da ita mulmul da su. Minat ta fara dariya, wai sista ke ba za ki taɓa cin abinci a hankali ba? Kuma sai rufe ɗankwali. Wai sista ke ba za ki taɓa cin abinci a hankali ba? Kuma maimakon ki rufe kanki da ɗankwali kin wani kwaye cinya? Jibi ana hango short wandonki. To mu da waye a cikin gidan daga ni sai ku? Za mu fara ci kenan muka ji ƙarar buɗe ƙofa. Ƙamshinsa ne ya sa muka san shi ne ya shigo. Sallama ya muka amsa, na fara ba su abinci a baki.
Tsabar sa ido shi ne ya zo ya wani baje saman three-seater yana kallon mu a nutse. Yanda ya ga na kwaye cinya ɗankwali ya yi ƙasa duk saboda abinci. Maisha ta ce, "Sista, ki san masa abincin mana." Na yi banza da ita muna cin abinmu. Ni na ma manta yana wajen sam. Ina ci har cinyata nake ɗanawa. Ina ci har cinyata nake ɗana da duk har cinyata nake ɗana da duka saboda daɗin girki. Idan na ci loma ɗaya sai na sosa kunne, sai soshe-soshe nake yi kamar mai kwarkwata ko cutar ƙarzuwa. Saboda ni idan da abinci a gabana mantawa nake da uban kowa. Minat su kansu dariya suke yi, ta ce, "Sista, ya dai? Wai abincin nan ko ya fi nama daɗi ne?" Ina lashe hannu tare da tsotse yatsuna ina tanɗe baki na ce, "Ke wannan gonar da aka shuka kuɓewar nan daban ce. Maybe ƙasar kalarta daban, kin ji har zaƙi-zaƙi haka? Wajen mutumin nan zan dinga siyowa." Suka sheƙe da dariya, shi dai Ayan yana kallo ina ta suɗe plate ɗin. Maisha ta ce, "Sista, ki ƙyale kwanon nan haka." Na ce, "Ba ki san ba kyau cin abinci ba tare da an suɗe kwano ba? Ai sai a bar albarkar abincin a kwanon." Ayan yana kwance yana ta faman kallon ikon Allah cike da al'ajabin abin nawa. Muna gama na ce mu je a wanke hannu mu zo a sha karatu. Yana zaune ya ga na miƙe ina uban nishi tare da jan su. Muka je muka wanke hannu da baki sai ko muka kwaso jakan makarantarsu. Muka dawo falo kusa da shi. Yana kwance kai ka rantse ni ce shugabar masu ilimin boko na duniya. Yanda na faffake ina buɗe littattafai. Ayan yana jira ya ji yadda zan fara koya wa ƙannena karatu. Ga mamakinsa sai ya ji Minat ta buɗe wani English book ta ce, "Faɗa min word ɗin jiya. Faɗa min word ɗin jiya na ji." Bai san sanda ya buɗe baki ba, wanda ba mu san ma yana yi ba. Na fara cewa singular and plural, abu mai guda ɗaya da abu mai biyu. Examples like mango, mangoes, orange, orange, bag, bags, lady, ladies. Ina faɗa ina rubutawa a littafi har na gama. Maimakon na sa ladies sai na saka ladis. Nan take Maisha 'yar ƙarama ta ci gyarana tare da ƙwace biro. Ta ce, "Sau nawa za a ce miki haka ake rubutawa? Ladies, wai yau kusan wata ɗaya kenan kullum sai kin manta." Mina ta ce, "To saura mu fara present tense and past tense. Amma yanzun a koma baya mu ji. Mene noun?" Na ce, "Noun? Noun to noun dai shi." Sai na faɗa tunani tare da kallon sama kamar a nan zan samu amsa. Na ce, "To shi dai noun shi ne dai." Nan take Ayan bai san sanda ya kwashe da dariya ba. Sai da muka kalle shi yanda dariyar ke masa mugun kyau. Mina ta ce, "Sister, what is a noun? Shi ne dai me?" Na ƙara kallon sama tare da zura biro a bakina na ce, "Shi dai noun is a name of yawan shi dai noun is a name of yawwa yes animal. Dabbobi irin su damisa, kunkuru, zaki. Kuma dai shi dai noun is a name of place like har da yanga irin na gano gaskiya. Har da ɗaga yatsa kamar malama. Na ƙwalla da ƙarfi na ce, "Like capital city of Nigeria, Abuja." Na ƙara ƙarfin muryata na ce, "Also ƙasar Masar." Na ɗaga kai sama na ce, "Yes, Habasha. Idan muka dawo gida Nigeria zan iya ce muku Rimin Gado, Kura, Kasuwar Rimi, 'Yan Kura and also Ƙofar Wambai Market." Ayan dariya ta yi mugun kama shi, duk uban labarin nan wai a noun ake yin sa. Mina ta ce, "Yes, muna jin ki sister." Na ce, "Kuma dai shi noun is a name of person." Na saki murmushi irin shegiyar nan na ce, "Like ni Mufida, Amma Allah ya ji ƙanta. Duk da ta riga mu gidan gaskiya amma zan sa da sunanta. Fatima, Abba wanda ya arce. Maisha, ke ma kina cikin noun. Minat ma ta shiga ciki, Ayan ma ga shi nan a kwance. Maisha suka sheƙe da dariya, na ce, "Ito." Suka sheƙe da dariya. Na ce, "Ato da na faɗi wasu banza na waje, ai gwara na gida." Na ƙara ɗaga murya kamar mai koyarwa a class na ce, "Kai, noun shege ne, wato shi ya haɗa komai har da things. Kin ga bag, pencil, biro, spoon duk suna ƙarƙashin noun."
Mina suka dinga dariya sosai suka ce kin yi daidai amma labarin ai ya yi yawa. Na ce wai me yasa noun bai haɗo da abinci masu daɗi a ciki ba? Aikin banza. Ai kamata ya yi a ce akwai su hen, su ram, kabewar miya, ɗan wake, taliya, apple. Ayan yana ta ɓoye dariyarsa. Maisha ta ce saura verb. Na ce verb gaskiya ita ba ta da daɗi. It's an action word or a doing work. Ni verb ba ta burge ni sam. Kamar yanzu mun yi aiki yauwa cooking, jumping, running, washing. Ku ji wani iskanci wai har da kallo. Watching a ce yana cikin aiki? Eating ma ai ba aiki ba ne amma a ce har da shi ciki. Haka dai suka dinga tambaya ta ina ba da amsa amma sai na yi dogon bayani da Hausa na cinye lokaci. Maisha ta ce daga yau an daina Hausa. Sister, duk bayanin da za ki yi sai dai ki yi mana da Turanci kaf. Na zaro ido tare da cewa don Allah ku yi haƙuri, ni dai me zan ce? Mina ta ce wallahi ba wasu, gobe ki shirya. Na ga alama in dai ba haka ba, ba za ki iya ba. Sabon karatu suka yi min present tense and past tense sannan suka yi nasu na manyan ƙwari tare da assignment ina kallon su. Sai kuma muka koma Islamiyya, a nan kuwa na san komai. Ƙur'ani suke ƙara min da wasu littattafan amma duk na iya tunda na iya karanta Larabci da rubutu kuma ni na fi ƙoƙari a fannin Arabic sosai ko Ayan ya shaida daga jin yadda nake karatu ina cin gyaran su Minat. Har muka gama abinmu sannan Maisha ta mayar da komai bedroom. Ta dawo still Ayan yana kwance abinsa yana danna waya, na ce su tashi mu je su kwanta. Bai kula mu ba, mu ma haka. Amma ya yi mamakin ganin yadda muka yi girki lafiyayye haka. Ga mu yara kuma ya san fita na yi na siyo wasu abin. Amma abincin ya burge shi saboda shi ya fi son abincin zallar Hausawa fiye da na Turawa. Sai da ya daɗe sannan muka ji ƙarar mota tare da buɗe gate, wato mu kaɗai za mu dinga kwana a gidan. Mun yi addu'a na ƙara yi na tofa mana baki ɗaya muka haye saman lafiyayyen bed ɗin da ba mu taɓa ganin irinsa ba muka fara bacci sosai. Can cikin dare wurin 12:30 na ji motoci sun shigo gidan. Na farka tare da miƙewa na ɗaga labule na leƙa ta window. Ayan na hango da ledojin take away ɗinsa a hannu ya dawo. A zuciyata na ce dama yana kwana a nan. Na taɓe baki tare da komawa na kwanta, shi kuwa yana shigowa sama ya haye. Sama ya haura ya ci kayan daɗinsa ya fesa wanka tare da shirin bacci ya yi addu'a ya kwanta sai bacci. Washegari na tashe mu muka yi sallar asuba tare da azkar. Sannan na yi wanka su ma suka yi tare da shirin makaranta. Ni kuma na sa kaya atamfa riga da siket mai kyau har da shafa powder tare da lip gloss. Wake na gyara da sauri na fice tun gari bai yi wani haske ba. Na taka har inda ake markaɗe saboda blender ba ta yin laushi yanda ake so. Don markaɗe kaɗan na yi na dawo da sauri na ɗaura ruwan dama koko. Sai da na fara soya ƙosai ya sha kayan miya ƙamshi ka rantse wani nama ake soyawa. Ayan yana jin motsinmu tare da ƙamshi yana tunanin wai ina muke samun abin girki mai ƙamshin daɗi haka. Ruwa na tafasa na dama koko mai daɗi da lafiya. Na ɗebi nawa a kwaf ina cikin yin ƙosai ina ƙara koko. Ina cin ƙosai ina kora koko malam. Minat ma suka shigo sanye da uniform ɗinsu na zuba musu suka ɗibi ƙosai a plate da shuga suka fito. Suka fito falo suna shan abinsu sai ga Ayan ya fito sanye da jallabiya fara. Suka ce ina kwana, ya amsa ba yabo ba fallasa da lafiya alhamdulillah. Ya kalli abin da suke ta ci bilhaƙi da gaskiya. Ganin yana kallon su Maisha ta ce yaya gashi in za ka ci. Baki ya taɓe tare da cewa ban iya ci ba. Da daɗi fa. Ya ce I'm okay. Minat a tsorace ta ce ka ɗanɗana. A ransa ya ce wannan jagwalgwalon zan ci. Ganin bana wajen ya miƙa wa Maisha hannu wai ta ba shi ya gwada. Da sauri ta miƙa masa ƙosai ɗaya. Ya ci ya ji shegen daɗi dama ƙosai yana da daɗi haka. Abin da ya ayyana a ransa kenan. Minat ta ce a ƙaro. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙa mata hannu. Ta ƙaro masa. Ta ɗauki plate ɗin suka koma gabansa gaba ɗaya. Yana sama suna ƙasa zaune. Yana sa hannu ya ɗauka ya ci su ma suna ci suna shan kokonsu. Maisha ta ce yaya a kawo ma kokon da daɗi fa. Karon farko kenan da ya kalli Maisha. Ya gan su kyawawa gwanin sha'awa ga tsafta ya ce sai dai ki bani naki na sha. Ta miƙa masa ba kunya ya karɓa yana sha da ƙosan. Da rashin imani bai ce ta zo a ƙara mata wani ba, don shi sam bai iya kula da mutum ba. Ba ruwansa da wani caring ko kina cikin yanayi na kaza, ya ce je ki yi kaza.
Sam bai san wannan ba. Ya ci ya sha abinsa ya miƙe bai ce ko a dawo lafiya ba. Yana uban taƙama da gadara ya koma sama abinsa. A haka na fito suka bani labari, na yi mamaki da ya iya ci. Na sa hijab na raka su a ƙafa har babban titi tare da sa su cikin napep. Suka tafi school, na ce idan an tashi kar su taho su jira ni zan zo na ɗauke su a school. Tunda ba za su gane gidan ba. Komawa na gida lokaci ya yi shiri zai fita. Lokacin ya yi shiri zai fita an kawo motoci wasu kalar. Ni na manta ma ina da aure saboda ba abin da na fasa yi ko ina fita nake yi. Shi ma bai ce min ina na je ba ko me ma na yi ina ruwansa. Ko kallo ban ishe shi ba haka ya shiga mota aka ja shi ni ma na yi ciki tare da fara gyaran ko'ina na gidan. Ko da na shiga gidan kawai aiki na na yi ta yi. Ko da na shigo gidan aikina kawai na yi ta faman yi. Sai da na gyara ko'ina har bedroom ɗin Ayan. Ko'ina sannan na yi mana miyar jajjage. Na siyo kifi na sa mata. Ta yi daɗi sosai na dafa farar taliya na gama. A gurguje na yi wanka na shirya tsaf sannan na maka ƙaton hijab. Na tafi ɗauko su Ma'isha. Ina zuwa suna fitowa da sauri suka ƙaraso inda nake tare da friend ɗinsu wai za su gaishe da sister ɗin friend. Har da gaishe ni da Turanci kawai na amsa tunda ni ma na ɗan iya. A raina na ce da kun yi Hausarku yara na fi ƙarfi a nan. Wai su a dole 'yan private. Shi kanshi mai napep ya yi mamakin shegen gidan da ya sauke mu. Ya ce kamar wannan gidan a ce za a hau napep ga 'yan mata zuƙa-zuƙa haka. Mai napep tunaninsa ko 'yan aiki ne tunda ya ga ba mu yi kalar masu kuɗin ba. Kawai sai ya fito daga napep zai gwada sa'arsa a wajena. Ko zai dace. Da ya more ko 'yar masu kuɗi ce ai zai yi auren jari. Ya ce baki ya tare da cewa 'yan mata ku bar kuɗinku ai kyauta na kawo ku ne. Kamar ki Hajiya ai kin wuce a karɓi kuɗinki. Na ɗaure fuskata tare da cewa ka ga malam karɓi kuɗinka ba na son kinibibi ina da aure. Ni ko ma me ke ranka ka adana kalamanka. Ya ce ‘yar yarinya da ke? Yana dariya ya ce sake magana ‘yan mata ido ba mudu ba ai ya san kima. Tsaki na ja na ce karɓi da Allah kar mijina ya gan ni a nan. Ya ƙi karɓa yana kallo na. Muna haka sai ga motar su Abi ta shigo tare da mata a ciki, manya biyu da 'yan matan nan. Manya biyu da 'yan matan nan dai abokan faɗana su uku tare da dattijai su Abi su biyu su ma. Cikina ne ya yi wani ƙululu saboda tsoro nan take gumi ya keto min. Na cillawa mai napep kuɗi na ja hannun su Minat muka bi su ciki domin tuni sun shige da motocinsu ciki. Ga shi ba su san code ɗin ƙofar ba, ni ma ban sani ba Ma'isha ya rubuta wa a fefa jiya, ya ce ta bani. Dole suna jikin ƙofar suna jira na a hankali na taho suna bi na da wani banzan kallo wanda saura kaɗan na fara kuka. Wata a cikin manyan matan ta ja tsaki tare da cewa an kawo mana irin jaraba kuma dangin matsiyata sai abin da muka gani. Abi ya ce ta ƙi yin sauri ma kamar gidan ubanta. ‘Yan mata a ciki ɗaya ta ce za ku gaji da kallo in dai wannan villager ɗin ce ba ta da kunya wallahi za ku ce na faɗa muku. Ɗayan babban ya ce wa za ta yi wa ai ko Ɗayan babban ya ce wa za ta yi wa ai ko ma sa ya sake ta. Don ubanta. Cikin manyan matan wacce ba ta yi magana ba ta ce dalla ki yi sauri ki buɗe mana ko gidan uwarki ne wannan dole a maida ita family house ko don ta koyi ladabi. Nan take Abi ya ce a'a ba yanzun ba tukun. Sai na gama planning ɗin idan lokaci ya yi za ku ji. Ni kuma jin matar nan ta ce ba gidan uwata ba ne jin za a zagi ammata ya sa zuciyata ta zo min wuya. Haushi ya kama ni gami da Haushi ya kama ni ga ni dama da saurin fushi ni ban fiye jure a faɗa min magana a gabana ba kuma a ce na danne ba. Zai yi wahala. Ana faɗa min nake tunzura ni ma sai idona ya rufe ko za a kashe ni sai na rama. Ina zuwa gabansu na ɓata rai na sa hannu zan buɗe. Na sa hannu zan buɗe matar nan ta dungure min kai don ubanki ba za ki yi sauri ba. A fusace na juyo tare da maka mata uwar harara. Ba ruwana ko uwar Ayan ce ni ban sani ba. Kawai kasa dannewa ne ai ko 'yan matan nan da kaɗan suke jira suka fara salati suna zuga tare da cewa kun gani ko? Ai mun faɗa muku.
To wallahi nan gaba ko marinta kuka yi sai ta rama. Abi ya ce, dan bantan ubanki ba za ki buɗe ba. Ai ko na ƙara harzuƙa kawai na fasa buɗewa, na ja hannun su Minat na juya inda na fito ina tafiya a hankali cike da gadarata ni ma. Maganar duniya suka yi ko ehem. Maganar duniya suka yi ko ehem ba su ji muryata ba. Ina ji suna ta lalata. Ina ji suna ta lalala. Lallai dole a ɗauki mataki. Ba ƙaramar 'yar iska ba ce wannan. Magana ma ta fi ƙarfin ta yi. Shi ma ɗayan ya ce wannan tantagaryar 'yar iska ce, tsagera ce, ba ta da kunya, ba ta da mutunci. Kamar mu ta iya yi mana haka? Ka duba Nafisa da Bilkisu, babu abin da ba a musu ba, amma yaran nan ba sa iya ɗaga mana ko yatsa. Ka duba Shema'u, zagi duka duk ta ci a gidan nan amma ko ɗaga ido ba ta taɓa yi mana ba. Sai wannan 'yar mitsitsiyar talakawa ma sauran Sai wannan matsiyaciyar talakawa ma sauran kowa da ya aura da yake 'ya'yan masu kuɗi ne dama su. Sauran kuwa da ya aura da yake 'ya'yan masu kuɗi ne. Ba su gaji tsiya ba. Abi ya ce bar shegiya za ta shigo gidan ne sai ta fi kowa wahala. Da kanta za ta bar gidan. Nan take suka kira Ayan, ya yi sauri ya zo, minti 10 sai ga shi a mota da shike driving. Yana shigowa ya hango mu can gefe a zaune, ga shi dama kuma business ɗin namu ya ce a gaban danginsa a nuna soyayya, ni kuwa na manta ma tunda ban gani a ƙasa ba. Ba a biya ni kuɗin ba. Ban ci na tada kai ba. Nan take ya canza fuska ya koma nishaɗi da farin ciki. Ko kula su bai yi ba sai wajena da ya taho yana murmushi. Muna haɗa ido sai ya maka min harara yana zuwa kusa da ni, ji ne kawai ya riƙo hannuna. Na fusge hannuna. Na fusge hannuna ya ce fim za a yi, ga su nan za su gane. Fim za a yi, ga su nan kar su gane. Na ce can da matsalar ku, abin da ba sanin darajar business ka yi ba ina ruwana. Ni zan mare ki, kin san halina wallahi idan kika bari suka gane sai na galgala ki na kore ki. Ni kuwa na san zai iya min samun rufin asiri. Ni kuwa na san zai iya min samun rufin asiri ai ba shiri. Ni kuwa na san zai iya min. Mun samu rufin asiri ai ba shiri na miƙe ina murmushin yaƙe. Ya ɗauki Ma'isha a kafaɗarsa kamar 'yarsa yana mata wasa. Wai da a ce ana soyewa da mata, ƙannena ma ai kamar ƙannensa ne. Mina ta ce a ranta, ka ga makirin namiji. A fili kuwa ya jawo ta kusa da shi ita ma, ni kuma hannuna na cikin nasa. Ma'isha an samu sake har wasa take da gashinsa. A ransa yana ta jin haushinta tana lalata masa gashinsa. Mai kyau ya sha gyara. Muna zuwa ya ce welcome. Abi ƙarami barka da yini. Anty ya kuka tsaya a nan? My life buɗe musu mana. Abi ya fara masifa. Wannan har kake kira da rayuwarka? Yarinyar da ta zage mu ta ci mana mutunci 'yar iska. Ayan ya ɓata rai a ransa fa, amma dan ya san halina ba tun yau ba. Ba na iya haƙura idan an min abu. Ya san tabbas zan rama in dai sun min tunda ya san halin danginsa. A fili ya ce, ko ba ki gane su ba ne dear? Na yi shiru, ya mintsini hannuna na saki murmushi tare da cewa ban gane su ba, na ga suna faɗa ne. Tunanina kar su zo har gidan mijina su yi min sata. Ai ko nan take suka yo kaina, ubanki za mu sata? ‘Yan matan nan sun fi kowa. Abi ya ce, kafura. Abi ya ce kafura. Abi ya ce kafura da fuska kamar ta mage. Na faki ido na galla masa harara. Ya ce wallahi wallahi sai na yi maganinki. Na ƙara fakar ido na galla masa harara tare da juya idona. Sannan na murguɗa baki karab a idon Ayan. A gabansu bai nuna ya gani ba sai da muka shiga ciki. Na zame hannuna Mina ta raɗa min ki kira shi da baby na. Nan na ce baby na, kawo min Ma'isha ta je ta huta. Na san ka sha nauyi. Ya miƙo min ita tare da zama kusa da su Abi. Ni kuwa ko ta kansu ban bi ba na yi bedroom abina. Har suka gama faɗa da jaraba. Har suka gama faɗa da jaraba ga Ayan ina jin su wai ya auro gadon rashin mutunci. Ba ni da tarbiyya, shi kuma yana ba su haƙuri. Suka dai gama mitar su suka bar gidan cikin ɓacin rai. Dama wai a haka ganin amarya suka zo za a yi gulma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.